Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila tana canza fuskar duniya tare da yaƙin da take yi da ƙasar Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa TikTok ƙarin jinkiri na tsawaita wa'adin sayar da dandalin sada zumuntar da kwanaki 90, wanda ya shahara sosai a Amurka. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga mahukuntan ƙasar Turkiyya da su bincike zargin da ake wa 'yan sandan ƙasar da cin zarafin bil'adama. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila tana canza fuskar duniya tare da yaƙin da take da Iran. Amma kuma ya ce duk wani taimako suna yin marhabin da shi don kawo ƙarshen shirin nukiliya na Jamhuriyar Musulunci. Netanyahu ya shaida wa gidan talabijin na Isra'ila Kan 11 cewa za su sauya fasalin Gabas ta Tsakiya, kuma yanzu ya ce za su sauya fasalin duniya. Yayin da yake tabbatar da cewa Isra'ila na da ƙarfin kai hari kan dukkanin cibiyoyin nukiliya na Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa TikTok ƙarin jinkiri na tsawaita wa'adin sayar da dandalin sada zumuntar da kwanaki 90, wanda ya shahara sosai a Amurka. Wata doka dai a ƙarƙashin gwamnatin Trump ta umarci masu kamfanin na China ByteDance na sayar da shi wa Amurka ko kuma a rufe TikTok ɗin a Amurkan. A cikin wata sanarwa da shugabannin TikTok suka fitar, sun ce suna godiya ga shugaba Trump na tabbatar da cewa TikTok ya kasance wani abu mai mahimmanci ga masu amfani da shi, Amurkawa sama da miliyan 170, da kuma kasuwancin da wasu kamfanonin Amurkan kan yi da shi. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta kira ga mahukuntan ƙasar Turkiyya da su binciki zargin da ake wa 'yan sandan ƙasar na cin zarafin bil'adama a lokacin wata zanga-zanga da aka yi a ƙasar a cikin bazarar bana, inda ta ce an azabtar da wasu jama'a da dama. Kame da aka yi wa magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu a ranar 19 ga watan Maris, mai adawa da shugaba Recep Tayyip Erdogan, ya haifar da zanga-zangar da ba a taɓa ganin irinta ba a ƙasar tsawon shekaru 12. Hukumomin ƙasar sun ce sun kama mutane kusan 1,900 waɗanda akasarinsu ake zargin su da shiga haramtattun tarurruka. Sai dai kawo yanzu kusan dukkaninsu an sake su. Fiye da 'yan gudun hijira miliyan 2 suka koma gida Siriya tun bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a farkon watan Disamba na shekara ta 2024. In ji Filippo Grandi, kwamishinan kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan shafe kusan shekaru 14 ana yaƙin basasa a Siriya, da sannu a hankali ana samun ƙaruwar 'yan ƙasar da ke koma gida. Hukumar ta UNHCR ta ce ya zuwa ranar 12 ga watan Yuni, sama da 'yan gudun hijira 500,000 ne suka koma Siriya tun bayan faduwar gwamnatin Assad. A cewar hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kimanin 'yan ƙasar Siriya miliyan 1.5 ne da ƙasashen ƙetare da kuma 'yan gudun hijira miliyan 2 ke iya komawa gida a ƙarshen wannan shekara ta 2025. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Abdulrahman Hassan ya fassara muku so daga nan sashen Hausa.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za ku ji cewar hukumar kula da hannayen jari ta Najeriya ta gargaɗi al'ummar ƙasar da su yi taka tsantsan da wasu sabbin hanyoyi na harkokin kuɗin crypto da ake tallatawa ta yanar gizo. A Ghana kuwa, rumbun ajiyar madarar nonon uwa na farko zai fara aiki nan ba da daɗewa ba. Za ku ji cewar an cimma wata gagarumar nasara a fannin yaƙi da yaɗuwar cutar HIV mai karya garkuwar jikin bil'adama ta hanyar allurar rigakafi.
Muna ɗauke da shirin matasa, sai kuma shirin mata da rayuwar iyali. Kana za mu karanto muku ra'ayoyinku daga bisani. Kada ku manta, muna nan kai tsaye a shafinmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da ma kuma manhajar TuneIn. Amma yanzu bari mu fara rahotannin namu da halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya. Rikici tsakanin Isra'ila da Iran ya sake ɗaukar sabon salo, lamarin da ya jawo fargaba a sassa daban-daban na duniya tare da kiran da ake yi na mayar da wuƙa cikin kube. Yayin da shugabanni da hukumomi na duniya ke mayar da martani, fararen hula sun ci gaba da kasancewa cikin hatsari. Ga cikakken rahoton da Aliyu Abdullahi Imam ya tanadar mana akan halin da ake ciki.
A yau Alhamis 19 ga watan Yuni, an shiga rana ta bakwai tun bayan da aka fara musayar hare-hare kai tsaye tsakanin Isra'ila da Iran. Iran ta harba ɗaruruwan makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa wasu muhimman birane na Isra'ila. A wani harin da ya auka a cikin asibitin garin Be'er Sheva, fiye da mutum 40 ne suka jikkata, ciki har da likitoci da marasa lafiya. An kuma samu raunuka a wasu sassa na Tel Aviv da Ramat Gan. Duk da haka, tsarin kariyar iska na Isra'ila, wato Iron Dome, ya daƙile yawancin makaman da suka shigo sararin samaniyarta. A matsayin martani, sojojin Isra'ila sun kai farmaki ta sama a cikin Iran, inda aka nufi wurare da ake zargi da ajiye makamai da gina kayan soji, musamman a garuruwan Isfahan, Arak da Natanz. Rahotannin Iran sun tabbatar da har-haren, amma sun ce ba a lalata cibiyoyin nukiliya ba, kuma babu fitar sinadarin radioactive daga kowane wuri. A halin yanzu rahotanni daga Tehran na nuni da cewa fiye da mutum 600 ne suka mutu, yawancinsu fararen hula ne. A Isra'ila an samu raunuka da asarar dukiyoyi masu tarin yawa. Mutane da dama sun fara barin birane kamar Tehran da Haifa domin tsira da rayuka. A yayin da harin da Iran ta kai ya shafi asibitoci da dama a kudancin Isra'ila.
איומי השמדה ולסכל את איומי הטילים, ובתוך הדבר הזה.
Daraktan asibitin Soroka da ke birnin Biyar Shiva, Farfesa Shlomi Kodesh, ya bayyana irin mummunar illar da roka ta haddasa a ginin cibiyar lafiyarsu. Ga abin da ya ce: Da safe misalin ƙarfe 7, wani roka ya fada kai tsaye kan ɗaya daga cikin gine-ginenmu a cibiyar lafiya. Wannan gini na bene na shida, wanda yawanci yake ɗauke da ɗaruruwan marasa lafiya. Harin ya rushe bene na biyar gaba ɗaya, tare da illa da benaye da ke ƙasa da saman shi. Ga wuta mai tsanani na tashi, wacce ta ɗauki awanni kafin a iya shawo kanta. Sa'ar da muka yi, gine-ginen sun kasance kusan babu kowa a ciki a lokacin, saboda mun riga mun kwashe marasa lafiya don dalilai na tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Turai sun buƙaci tsagaita wuta nan da nan. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwarsa game da rikicin da ke ci gaba da yin kamari. A cewar wakilinsa, yana mai cewa:
This is a statement from the Secretary General, and I'll read it to you in the first person.
Wannan saƙo ne daga sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma zan karanta shi a madadinsa. Sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce, ina mai matuƙar damuwa da yadda rikicin soja ke karuwa a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Iran. Na sake nanata kiran da nake yi na gaggauta dakatar da wannan tashin hankalin domin samun tsagaita wuta. Ina roƙon ƙasashe da duka masu ruwa da tsaki da su kaucewa duk wani abu da zai iya ƙara dagula rikicin ko ya mai da shi rikicin ƙasashen duniya.
Unnecessary loss of lives and injuries to civilians and damage to homes.
Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna goyon baya ga Isra'ila kuma yana duba yiwuwar taimakon soja, amma har yanzu ba a yanke hukunci ba. Ƙasashe irin su India da Indonesia sun fara kwashe 'yan ƙasarsu daga yankin. A taƙaice dai, harin Iran ya fi kowanne girma, yayin da Isra'ila ke ci gaba da martani mai ƙarfi. Tsoron yaɗuwar rikicin zuwa sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya na ƙaruwa.
Aliyu Abdullahi Imam ɗauke da wannan rahoto. Yanzu kuma bar mu shiga jigon rahotannin namu. A wannan Alhamis ɗin ne aka kammala babban taro da gwamnatin Nijar ta shirya domin yin nazari kan matakin daƙile hanyoyi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke samun kuɗaɗen shiga da kuma tsarkake kuɗaɗen haram a yankin Sahel baki ɗaya. Taron da ke da nufin nazarin matakan yaƙi da fataucin makamai da muggan ƙwayoyi a yankin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Fahimtar girman wannan matsala da sarƙaƙƙiyar da ke tattare da ita da kuma sanin dokokin yin tuhuma da kuma hukunta masu aikata irin waɗannan muggan ayyuka lamari ne da ka iya taimakawa ga karya lagon ƙungiyoyin 'yan ta'addan. Akan haka ne gwamnatin ƙasar Nijar haɗin gwiwa da hukumar yaƙi da tsabtace kuɗaɗen haramta CENTIF suka shirya wannan taro na bayar da horo ga jami'an tsaro da alƙalai da sauran jami'an gwamnati da ke da hannu a cikin wannan kokowa a Nijar. Malam Mamman Haruna shine shugaban hukumar ta CENTIF da ta shirya wannan taro.
La qualité De la coopération entre toutes les structures chargées de la lutte contre le blanchiment des capitaux au Niger dépendent les résultats qu'on engrangera et les succès qu'on enregistrera dans cette lutte.
Ya ce ingancin hulɗar da za a iya yi tsakanin dukkanin ɓangarorin da ke yaƙi da tsabtace kuɗaɗen haram a Nijar shine zai taimaka ga samun nasarar da ake buƙata a cikin wannan kokowa. Da haka ya kamata mu ƙara azama wajen samar da shiri nagari da zai sa aikin mu ya yi tsari.
C'est pourquoi nous nous devons de redoubler d'efforts pour asseoir un mécanisme de coopération efficace.
Wannan taro wata babbar dama ce ga mahalartan na samun bayanai masu muhimmanci da za su ba su damar cin moriyar shirin.
Le présent atelier est donc l'occasion pour vous de tirer profit des modules qui vous seront développés durant ces 2 jours.
Da yake jawabi a wajen wannan taro, Malam Mamman Sidi, mukaddashin ministan kuɗi da tattalin arziki na jamhuriyar Nijar, ya bayyana girman wannan matsala ta ƙarfafuwar 'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma muhimmancin haɗa kai domin ƙalubalantar su.
Nos pays connaissent aujourd'hui un afflux de plus en plus important d'argent d'origine criminelle, favorisant ainsi le financement et le développement des terroristes, comme en témoignent les actes terroristes qui secouent actuellement notre sous-région en général et notre pays qui s'impose, et de mettre en place des dispositifs efficaces et adaptés pour répondre énergiquement à ceux qui veulent utiliser nos territoires et nos systèmes financiers pour accomplir leurs besoins criminels.
Ya ce ƙasashenmu a yau na fuskantar ambaliyar ruwan kuɗaɗen haram waɗanda ake samu ta hanyar gudanar da muggan ayyuka waɗanda ke taimakawa ga ƙarfafuwar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ba su ƙwarin gwiwar ci gaba da zafafa hare-harensu, kamar yadda ake gani a baya-bayan nan suna kaiwa a cikin wannan ƙasa tamu da ma sauran ƙasashen na yankin Sahel baki ɗaya. Da haka ya zama dole mu gaggauta ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile waɗanda ke son amfani da ƙasashenmu da kuma tsarin gudanar da kuɗaɗenmu domin aiwatar da mugan ayyukansu. Jamhuriyar Nijar ɗai na da dokoki akalla guda uku da ta tanada a fannin yaƙi da ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko tsarkake kuɗaɗen haram. Kuma mai shari'a Sani Usaini Jibace, ƙwararre a fannin ilimin dokokin hukunta masu aikata manyan laifuka a Nijar, ya bayyana muhimmancin yawan horas da jami'an gwamnati da ake akan wannan fanni na sanin dokokin.
San abubuwan yanzu na harkar ta'addanci sai karuwa suke, kuma kuɗin haram halau ko da yake akwai dokokin ba su bar shigowa cikin ƙasa ba, tunda su masu wannan mugayen aiki su ma dabarun su dubu ne, sun san duk yadda za su yi su kewaye doka. Kenan dole ne jami'an tsaro da jami'an masu tuhumar laihi da masu binciken laihi da masu shari'a bisa wannan fannoni da muka zance, lokaci-lokaci a riƙa tara su, a ƙara musu horo don a zazaho wannan dokoki don su tantamna menene matsalolin da ya hana aikin ya je daidai, kuma ya ya kamata a yi a shawo kan shi.
Wannan taro dai ya kawo ƙarshe tare da fitar da jerin shawarwari na yadda jami'an gwamnati daga ɓangarori daban-daban da ke da hannu a kokowa da muggan ayyuka a ƙasar za su dinga haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile wannan matsala ta ta'addanci da ke neman tagagari kundila a ƙasashen na Sahel. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A yayin da ake kallon ta'azzarar kisa a ƙauyukan tarayyar Najeriya ana batan dabo, damuwa na ƙara yawa a kan batun tsaro da ƙila ma tasirinsa ga rayuwa da ci gaban miliyoyin al'umma da ke a ƙauyukan ƙasar. Daga farkon watan Janairu zuwa yanzu dai, mutane akalla kusan 500 ne aka hallaka a ƙauyuka ana ɓuya. Wakilin mu Abuja Ubale Musa na da ƙarin bayani.
Kama daga tafkin Chadi, inda 'yan ƙungiya ta Boko ta Haramu suka kashe mutane kusan 100 a watan Janairu na bana. Yanzu a Plateau, inda aka kashe 126 a tsakanin watan Maris da na Afrilu. Ko bayan Karim Lamido da ke jihar Taraba, inda a can ma aka halaka mutane kusan 42 kafin ƙauyen na Yalwata da ke a jihar Benue da kuma ya kalli kisan kusan 200. A bana kaɗai dai an kashe ɗan ruwa a sashen na arewacin tarayyar Najeriya cikin rigimin da ke da siga da ta'adda. To sai dai kuma abin da ke tada hankali a halin yanzu na zaman sulalewa ta masu aikata laifin daga idanu na jami'an tsaron tarayyar Najeriya. Shi kansa shugaban ƙasar Alga misali da ya isa Benue a cikin wannan mako ya tambaya ga jami'an tsaron ƙasar ina masu kisan. Tun dai dama ƙungiyoyin na Amnesty International ke zargin kawai da kai na jami'an tsaro wajen kyara kisan mai tada hankali. Abin kuma da cewar Isa Sunusi da ke zaman jagora na ƙungiyar ke jawo ta'azzarar kisa cikin ƙasar a halin yanzu.
Gashi ta bayyana har shugaban ƙasa yana tambaya ina waɗanda suka aikata wannan kisan, babu wani bayani. Dole ne a sake lale akan harkar tsaro a Najeriya. Idan har ba a fara mai da hankali akan zaƙulo waɗanda suka ainihin aikata waɗannan kashe-kashe ba, to ba za su taɓa daina ba, kuma za su ci gaba da kashe mutane suna guduwa. Karan kawai mutum zai je kasuwa sai ya ga wanda ya kashe mahaifinsa, ko ya je masallaci sai ya ga wanda ya taɓa sace mahaifinsa. To irin wannan shi yake sa wasu suma da ba su da niyyar tashin hankali su ɗau makamai su ɗau fansa.
A wurare irin nasu Plateau dai ana ga misali a riƙa zargin baki da aikata kisan. A yan kuma da a wasu aka ce ma dai tsafi ke hana ganin su bayan aikata laifin. To sai dai kuma a tunanin Manin Falagirke da ke shirya bisa batun tsaro, matsalar na da ruwa da tsaki da inganta tsari na bayanai a ɓangare na masu aikata laifin.
Ɓarayin ba wai wani sihiri ba ne da ba a ganin su, a'a, suna amfani ne da bayanai na sirri Masu tsegunta musu bayanai su ne za su duba musu shin da kwai jami'an tsaro a wannan wajen da za su kai hari ko babu. Shin menene nisan gurin tsakaninsu da gurin jami'an tsaro, za a iya kawo musu ɗauki ko ba za a iya kawo musu ɗauki ba. Galibi wajajen da za ka ga an kai, za ka tadda ƙauyuka ne waɗanda suke nesa da jami'an tsaro.
Zubar jini a ƙauyuka, surutu a birane. Sannan hankali da ya karkata kisan zuwa ƙauyukan na yin tasiri ga tattalin arziki a ɗaukacin ƙasar. Ƙauyukan tarayyar Najeriya ne da yake zama tattalar sana'ar noma. Sana'a cikin gaba tsakanin miliyoyin cikin ƙasar a halin yanzu. Kabir Adamu na shugabantar kamfani na Beacon Consult, kamfanin da ke bincike akan tsaro cikin tarayyar Najeriya, kuma ya ce ana buƙatar sauyin tako ƙoƙari na kare ƙauyuka da birane na ƙasar.
Abu ya faru, irin matakan da za a ɗauka. To a tsari na tsaro bai kamata ya wuce minti 7 ba. To kamata ya kowane ɗaya daga cikin wayannan ƙananan hukumomi a yi gwaji, wani abu ya faru a wurin, a ga shin minti nawa zai ɗau jami'an tsaro zuwa kai wurin. Akwai wannan namba wadda ake da shi na ƙasa, wato 122, a inganta shi ta yadda kowane ɗan ƙasa ya san da zamansa, kuma za ka yi ɗaga waya bisa ga kariya ba tare da an bayyana shin kai ne wane ne ba, kuma kana da hurumin cewa in ka yi ɗin ba za a fallasa ko wane ne ba. Ya kamata jihohin nan su inganta tsaro a cikin dazukan ɗin, kuma sun san ba su iya, wato su yadda jihar Kano ta yi. Kaga tun da Kano ta hannanta ma gwamnatin tarayya dajin Falgore, matsalolin tsaro ya ragu a wannan dajin.
Iya shawo kai cikin kisan na ƙauyuka da yi na nufin inganta harkokin noma da ci gaban al'umma a ƙauyukan da ke da mutane sama da miliyan 100 a ƙididdiga ta shekaru 2 baya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammacin kenan. Har yanzu muna tarayya ta Najeriya, inda hukumar kula da hannayen jari ta Najeriya ta gargaɗi al'ummar ƙasar da su yi taka tsantsan da wasu sabbin kuɗaɗen crypto na Zuga da Samzuga da ake tallata su a yanar gizo a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan harkar kasuwanci da ake tayayata ta kafofin sada zumunta da ma yanar gizo an masa lakabi da Zuga Coin da kuma Samzuga GPT da ke ɗaukan hankali sosai bisa alwashi na cewa za ta fashe a nan gaba. Malam Kasimu Garba Kurfi na cikin 'yan majalisar gudanarwa na hukumar kula da hada-hadar hannayen jari ta Najeriya.
Abin da ya sa ake ɗari-ɗari da hada-hadar crypto a Najeriya shine shirye-shiryen da ya kamata su tabbata a ƙasa kafin a gabatar da shi shine ba a kammala ba. Central Bank na Najeriya suna ƙoƙarin sau wani wato na'ura wadda ita na'urar nan za ta taimaka gano duk abubuwan da ke faruwa na haɗurrukan da suke cikin wannan sana'a. Za ta taimaka ma bankuna da kuma su hukumar da take kula da shi, wato shine Security and Exchange Commission. Insha Allah idan wannan na'urar ta tabbata, za ka ga hada-hadar cryptocurrency ta kankama. Abin da mutane za su la'akari ga wannan shine zamani. Yanzu zamani ya zo da wannan hada-hadai, kuma gaskiya abun yi ce za a yi ta, amma dai yana da kyau mutane da za su yi ta su san makamarta su kuma san yadda za su yi ta.
Hukumar kula da hada-hadar hannayen jari ta Najeriya da ma sauran hukumomin kula da hada-hadar kuɗaɗe a ƙasar sun ƙara tashi tsaye wajen nuna ɗarɗarinsu da cibiyoyin hada-hadar kuɗi da ke shirya yaudara ga 'yan Najeriya da ke haifar da asara mai ɗimbin yawa. Na baya-bayan nan shine na CBEX da 'yan Najeriya suka yi asaran sama da triliyan 3. To sai dai duk da wannan, da yawa ga matasa ba su dandara ba. Malam Mustapha Muhammad matashi ne da ke hada-hadar kiripto a tarayyar Najeriya.
Wannan harka ta cryptocurrency kamar kasuwanci ce, shi kuma ka san duk kasuwanci akwai riba akwai faɗuwa. To idan muka faɗi a nan gurin, muna mai da asarar da muka yi a can gurin. Idan ka duba da lokacin da aka kawo bitcoins, lokacin ban mantawa wajen 2012 ana ta cewa mutane su zo su yi wannan bitcoins, muna kallon kamar waya da waya ba wani abu ba ne ba, aka shashantar da wannan abin ba ba. Yanzu waɗanda suka yi, yanzu ga Bitcoin magana ake ta wajen dala miliyan wani abu. Yanzu kamar su Pi, lokacin kallon mahaukata ka dinga mana akan Pi, da kuma Pi ya zo ya fashe kuma muka samu kuɗaɗe da shi. To tunda mu ita ce kasuwancin mu, ita muka sani, dan ba abin da nake ba ita ba ne yanzu.
Gwamnatin ƙasar dai ta bayyana cewa za ta koya wa kimanin matasa 100,000 sana'ar kiripto a matsayin wata hanya ta samawa matasan abin dogara, amma fa su yi ta tsanake. Dr. Imomotimi Agama shine Darakta Janar na hukumar kula da hada-hadar hannayen jari ta